Bayan kwanaki sama da 90 iskar 'yanci ƙananan yaran suka shaƙa bayan da gwamnatin Najeriya ta janye ƙarar da ta shigar a kansu, sannan ta hannanta su ga iyalansu. Duk da murnar da suke ciki, wasu daga cikin yaran sun shaida wa DW Hausa cewa tsarewar da aka yi musu ta bar musu wani babban tabo a tarihin rayuwarsu.
Sunana Jamilu Haruna, ɗaya daga cikin 'yan zanga-zangar da aka kama a Kano. Shekara ta 16, kuma na sha wahala. Allah ne ya taimake mu, yunwa ta kusa ta kashe mu, don yanzu ma haka duk ba mu da lafiya, ba da lafiya ma yanzu.
Sunana Ibrahim Rabi'u, wanda aka fi sani da Alu. Watan 3 a ciki ba abinci, ba muhalli, a cikin ruwa muke kwana. Yanzu haka ma ba mu da lafiya Allah.
Da yake jawabi a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja yayin da yake karɓar yaran da aka kama a lokacin zanga-zangar bayan sako su bisa umarnin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce an yi asarar dukiya da ta kai sama da naira biliyan 300 a yayin zanga-zangar. Ya ce duk da hujjojin da ake da su a kan yaran, shugaba Tinubu ya ba da umarnin sake su ne saboda shi shugaba ne mai kula da bukatun al'umma. Sanata Kashim Shettima ya kuma yi kira ga gwamnatoci da sauran jami'an gwamnati da su yi abin da ya kamata wajen mayar da matasan masu amfani a cikin al'umma. Sai dai kuma dattijai daga arewacin Najeriya irin su Farfesa Yusuf Usman na cewa akwai buƙatar gwamnati ta biya diyyar zargin gallaza wa yaran a hannun jami'an tsaro.
Mu muna ci gaba da ɗaga murya sai an biya su diyya, su da iyayensu duk a biya su diyya, kuma shugabannin gwamnoninsu a ga yadda za a taimaka ma yaran nan su ci gaba da makaranta. Abin da aka yi kuskure ne, ba ƙaramin kuskure ba, kuma zalunci ne aka zalunci ɗan adam, kuma Allah ya haramta ma kanshi zalunci. So shugabanni dai sun ga dai cewa al'umma sun tashi ca, al'umma arewa an tashi ca, an je an ɗauko yara daga Katsina, daga Kaduna, daga Kano, an rufe masu ido, an kawo su Abuja. Bai kamata ba, wannan cin zarafin ɗan adam ne kuma zalunci ne. So tashin da jama'a suka yi, yunƙurin da jama'a suka yi ana ta magana, shi yasa gwamnati ta sako yaran nan. Akwai mutane a jihohi da muka ji labari suna cikin prisoner tun sadda aka yi wannan zanga-zanga. Su ma muna son lauyoyi duk su duba fursunonin nan duk na arewa. Akwai mutanen da aka kama tun lokacin da aka yi wannan zanga-zanga, su ma a fito da su.
To shin ko lauyoyi za su nemi gwamnati ta biya diyya dangane da azabar da yaran suka yi zargin an gana musu, musamman ta hana su wadataccen abinci a yayin da suke tsare a hannun gwamnati? Barista Nuhu Ɗantani na ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare yaran.
Da babban minista da ƙaramin ministan duk suna halartar kotu, da ni abin ma ya bani mamaki saboda yanayin yadda suka nuna damuwansu da kuma rashin jin daɗin yadda aka garkame yara. Muna tare da su, su ne suka jagoranci zaman kotu kuma suka ƙara jagorantar ɗaukar yaran har zuwa inda za a kawo yaran.
To wata wato muryoyin yaran da DCL ta riga ta samu kuma ta wallafa a shafukanta na sada zumunta suna cewa sun tagayyara, sun wato an azabtar da su, an gana musu azaba suke zargi a yayin da aka riƙe su. Kamar duk da an sake su yanzu, ku lauyoyin su za ku nemo musu kadin su ko dai tunda gwamnati ita ma ta nuna da taku kowa kawai zai tsaye da matsayi?
Za mu iya zama da su, kuma ya danganci yadda za mu iya ɗaukar mataki. Yanzu dai ba za mu iya ce.
A jihar Kano tuni yaran suka isa gida, inda aka naɗa wata tawagar ƙwararrun likitoci domin tantance lafiyarsu, yayin da babban sufeto janar na 'yan sandan Najeriya ya umarci a ƙaddamar da bincike kan zarge-zargen da ake yi wa yaran lokacin da suke tsare. DW Hausa, Muhammad Kabir.
DW Hausa, Hausa, Hausa.